العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkanmu da ci gaba da karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar Sheikh Al-Allama Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muka saba gabatarwa a wannan masallaci na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a cikin garin Azare ɗin jihar Bauchi. Yau muna almuru na Alhamisuwa, 21 ga watan Sha'ban, hijira 1443, wanda yake daidai da 24 ga watan uku, miladiya 2022. Muna karatu a cikin Kitabu Siyam. A karatunmu da ya gabata mun tashi a daidai mas'alar da malam ya kawo, wacce take mustahabbantar da shan ruwa da dabino idan ya samu, kamar yadda muka karanta hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe baki da ɗanyen dabino idan ya samu. Idan bai samu ba, to yakan yi da busasshe. Idan busasshen bai samu ba, yakan kwankwaɗi mukurwa ta ruwa, kamar yadda malam ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Idza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin." Idan ɗayan ku zai sha ruwa, to ya sha ruwa da dabino. Fa in lam yajid, idan bai samu dabino ba, falyuftir ala ma'in, sai ya sha ruwa da ruwa, fa innahu tahurun, domin shi ma mai tsarkakewa ne. Rahul khamsa. Idan an ce dabino kuma, ya hada da danye da busasshe. Shi wancan hadisin na Anas ya nuna mana fifikon danye akan busasshe. Idan hakan bai samu ba, sai a sha da ruwa. Za mu tashi faɗin malam: wa qala sallallahu alaihi wasallama, man lam yada' qawla zur wal amala bihi wal jahra wal jahla falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an rawaito shi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yace: man lam yada' qawla zur, wanda bai bar zancen ƙarya ba. Az-zur shine al-kadhib wal iftira. Wanda bai bar zance na ƙarya ba, wal amala bihi, kuma bai bar aiki da ƙarya ba, wal jahla, kuma bai nisanci jahilci ba, falaisa lillahi hajatun, to Allah bai da wata buƙatar, fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, kan ya bar cinsa ya bar shansa. Rawahul Bukhari. Wannan shahararren hadisi ne sananne, wanda shi kuma yake da alaka da ladubban mai azumi. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya azumi daga cikin dalilai ko kuma illoli da Allah Maɗaukakin sarki ko hikimomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta tattare da azumi, shine azumi yana gadar da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Da tsoron Allah kuma yana nufin aikata ayyuka na da'a da kuma nisantan ayyukan sabo. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Azumi yana sa takawa, yana sa tsoron Allah, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari cewa idan watan Ramadan ya shiga, to ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rurrufe ƙofofin wuta, kuma ana ɗaure kangararrun shaiɗanu.
Ɗaure shaidanu ba kuma yake nufi ba illa ƙarancin tasirinsu akan bayin Allah masu azumi, ba kamar yadda suke samun dama kafin watan Ramalana suke tasiri a zukatan musulmi ba. To, azumi wannan yana taimakawa mai azumi ya yi tattalin tsoron Allah a cikin zuciyarsa, cikin maganganunsa da kuma ayyukansa. Tunda azumi yana daga cikin hikimomi na azumi da kuma irin abin da yake gadarwa, wadda kuma haka ake so mutum ya saba da shi idan ya yi wata a cikin takawa, to kuma ya zama ya siffantu da wannan siffa har tsawon watanni da za su biyo baya idan Allah ya rayar da shi zuwa wannan Ramadan, wata 11 a cikin darussa da kuma tarbiyya da ladubba da ya koya tattare da azumin watan Ramadan. Don haka tsoron Allah da azumi yake gadarwa ya kai matsayin da har Allah subhanahu wataala baya son mutumin da yake azumi sannan kuma yake aikata waɗansu abubuwa da suke cin karo da tsoron Allah, ko na zance ko na aiki. Allah baya son haka, kuma ma azumin bai da wani tasiri a wajen Allah subhanahu wataala. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba shi da buƙatar wannan mutumin ya baccinsa da shansa, ba yana nuna cewa azumin bai yi ba. A azumi ya yi, amma ya sani cewa Allah Maɗaukakin sarki bai ɗauki wannan azumi da wata daraja ba. Ku duba yadda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ba mu labari cikin hadisi ingantacce, ya ce Allah subhanahu wataala yana cewa dukkan aikin ɗan adam nasa ne in ban da azumi, fa innahu li, domin shi nawa ne. To irin wannan azumi da aka cire tsoron Allah a cikinsa, wanda mai yinsa bai siffantu da siffofi na takawa ba, to ya sani cewa Allah ba zai yi alfahari da wannan azumin ba, balle har ya mai da shi daga cikin ibadu waɗanda ya jibinci lamarinsu. Kamar yadda muka ambata a lokacin da na yi bayanin wancan hadisi na faɗin Allah subhanahu wataala, kullu amal ibn adama li illa lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Duk aikin ɗan adam nashi ne in banda azumi. Allah ya ce domin shi nawa ne, ni na san da me zan saka masa. A lokacin da na yi bayani dangane da wannan hadisi, har nake kawo cewa maluma sun fassara daga cikin ma'anonin da ya sa Allah subhanahu wataala ya ce azumi nasa ne, shine ranar alkiyama idan aka zo biyan hakkoki, za a biya hakkoki da ayyukan bawa na ƙwarai, amma Allah ba zai bari a biya hakki da aikinka na azumi ba. Za a riƙa tattalin azuminka, ana ture su, ana ajiye su, ana biyan hakkoki, har idan ya zama hakkokin ba su ƙare ba kuma ibadu da ayyukan alkhairi sun ƙare, to Allah ba zai bari a biya maka bashi da azumi ba. Ya ɗaukan makanshi zai cikata maka, ya biya duk abin da ya rage a kanka na hakoki daga wajensa, sannan azuminka yana nan ya taskace maka, sai kuma ya maka rahama sanadinsa. To babu ko shakka wannan ma'ana ce mai matuƙar muhimmanci da za mu fahimci cewa to azumin da Allah zai yi irin wannan alfahari da shi, to fa azumi ne wanda mai shi ya siffanta da tsoron Allah, wanda mai shi ya nisanci dukkan abin da zai iya kawo tawaya a cikin azumin. Azumin da aka ce Allah ba ruwansa, baya buƙatar mai wannan azumin ya bacci da sha, wannan azumi ne da ake nuna cewa kenan Allah Maɗaukakin sarki ba zai ɗauki wannan azumi ba, ba zai yi alfahari da shi ba, kuma ba zai sanya shi daga cikin azumin da ya ce nasa ba ne ba. To Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi sai ya ambaci wasu illoli da suke cutar da azumi har su sanya azumi ya zama ba shi da wata daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Cin me shi da rashin cinsa, shan me shi da rashin shansa, duk ɗaya a wajen Allah subhanahu wataala, in dai ta fiskar daraja ce da alfarma ta wannan azumi. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, man lam yada qawla zur wal amala bihi, duk wanda bai bar ƙarya ba, bai bar kuma aiki da ƙarya ba. In an ce azur ana nufin ƙarya, ƙarya kuma tana nufin mutum ya faɗi saɓanin abin da yake zuciyarsa. Ka san wannan abin da ka faɗa ba haka yake a zuciyarka ba, amma ka furta shi ko don ka ba da dariya, ko don ka biya wata buƙata, ko don ka samu kuɓuta, ko don ka ci wani amfani, da sauran dalilai da suke sa a yi ƙarya.
To ƙarya mugun laifi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta ƙarya, Alƙur'ani ya haramta ƙarya, har Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa bone ya tabbata ga wanda yake buɗe baki yayi magana, wailul liman yuhaddithu bi hadithin liyadhhaka bihi alqawmu fayakdhib, wailul lahu thumma wailul lahu. Bonansa, bone da masifa sun auku akan wanda yake buɗe baki ya ba da wani labari, amma don mutane su yi dariya sai ya yi ƙarya. Annabi alaihi salatu wasallam ce bonansa ya shiga akunsa, bonansa ya shiga akunsa. Ƙarya babban zunubi ne, kuma yana cutar da azumi. Idan mutum yana furta ƙarya yana azumi, to azuminsa ba zai yi kima a wajen Allah ba subhanahu wataala. Haka aiki da ƙarya, ko aiki na rubutu, ko aiki na bayarwa, ko aiki na karɓa, ko duk wani aiki da mutum zai yi wadda taimakon ƙarya ne, ingiza wutar ƙarya ne, rura wutar ƙarya ne, to wannan kamar wannan shi ma na ɗaukan ma'anar ƙarya. Ya haɗa da har ba da shaida a duk yadda ake buƙatar ka ba da shaida, sawa'un a gaban alkali ne ko kuma a wani wuri da ake buƙatar ka yi bayani na gaskiya, kuma sai ka cusa ƙarya a ciki alhalin kana azumi. Wa in kana dama wannan laifi ne babba, dama wannan laifi ne babba, mutum ya kasance mai ƙarya ko ya kasance mai faɗan ƙarya don ya ci wani amfani ko don ya biya wata buƙata. To idan mutum ya yi a cikin azumi, to wato munin ya ƙara girma. Don haka duk wanda bai daina ƙarya ba, bai daina kuma aiwatar da sakamakon ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba, bai daina ingiza wato abin da zai taimaki ƙarya ba, wal jahla, da kuma jahilci. Shi kuma jahilci dukkan wani aiki da za a siffanta shi da rayuwa irin ta jahiliya. Asali jahilci a nan ba yana nufin rashin sani ba, a'a, yana nufin ayyuka irin na jahiliya, shi ake nufi da aljahalu a nan. Kaga aka ce duk wanda bai bar ƙarya ba da aiki da ƙarya bai bar jahilci ba. Idan ka ɗauka jahilci na rashin sani, ta yaya za ka iya rabuwa da jahilci? Allah subhanahu wataala shine mai cikar ilimi wanda baya rabuwa, shi babu jahilci tare da shi, baya rabuwa da ilimi, babu iliminsa, rashin sani bai gabaci iliminsa ba, kuma mantuwa ba ta riskar iliminsa. To amma babu wani face sanar da shi aka yi, kuma face akwai abin da bai sani ba. Haka ba jahilci na rashin sani ake nufi a nan ba, ana nufin jahilci aiki irin na jahiliya. Kaga aiki irin na jahiliya, jahiliya wani lokaci ne da aka yi rayuwa babu littafi, babu doka, kowa abin da ya ga dama yake. Don haka sai ya zama ayyuka na tumasanci da dabbanci sun yafi yawa. Ɗan adam sai yake kama da dabba, saboda ba mai ankarar da shi, ba mai nusar da shi, babu shugaba, ba littafi jagora, babu dostor, babu constitution, ba komai. Haka ake rayuwa. Haka zalunci ya tsanani, ya zama alfasha ta yawaita, ta yaɗu, 'ya'yan zina suka yawaita, tabarruji a wajen mata ya yawaita, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye da shegantaka iri-iri da doke-doke da sauransu, wanda kashe-kashe, an zubar da jini a can, an zubar da jini a can, rayuwa irin wacce ta dabbobi ta jeji, haka aka dinga rayuwa irin ta jahiliya. To duk wani abu mai kama da wannan idan ka aikata shi ana kiransa jahilci. Shi yasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani cikin sahabbai ya gaya wa wani sahabi bakar magana, ya aibata shi da mahaifiyarsa, ya ce ɗan gidan bakar mata. Da wannan ƙara ta kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dubi mai faɗin wannan zance ya ce, me ya kai ka da faɗin wannan magana? Ashe har yanzu kana da burbushin jahiliya tare da kai? An tamru'un fika jahiliya. Ba shakka har yanzu akwai burbushin jahiliya tare da kai, akwai jahilci tare da kai, saboda ɗabi'a ce ta jahiliya. Ka zagi mutum ko ka aibata shi da mahaifinsa ko ka aibata shi da mahaifiyarsa ko da garinsu ko da launin fatarsa ko da wata sifa daga cikin sifofinsa da Allah ya halicce shi a kai, ka aibata shi, ka tozarta shi, ko shi ɗan talakawa ne ko shi ɗan fakirai ne, ko dai wani abu da kai kake tutiya da shi, kake jiji da kai da shi, wani baya da shi, ka zage shi da shi. Wannan yana daga jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga jahiliya abubuwa guda biyu, idan mutane ba su bar su ba to da sauran jahiliya tare da su. Sai ya ce alfahari, alfahari da dangantaka ko suka a cikin dangantaka.
Da kuma ihu da kururuwa a lokacin mutuwa. To duk sanda mutum zai yi alfahari da cewa shi dan wane ne, shi dan kabila kaza ne, su su ne kaza, su su ne kaza, alama ce ta jahiliya, alama ce ta jahiliya. Duk wanda ya yi musulunci to ya samu daraja ta kololuwa, ba wani kuma mai masa alfahari da wani abu a bayan wannan martaba da musulunci ya samu. Manzana Salma ce musulmai gabaki ɗaya wato kamar gini ne, wato jiki ɗaya ne, martaba su ɗaya ce a musulunci, darajar su ɗaya ce. Duk wanda ya yi kalmar shahada, ya shaida Allah subhanahu wa ta'ala shine abun bauta guda ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ya tsaida da sallah, ya yadda da rukunan musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce duk wanda ya dace da wannan ya samu kariyar jini, ya samu kariyar dukiyarsa, sai inda hakki na shari'a. Da gaske yake ko ba da gaske yake ba, shine wa hisabuhu ala Allah. Wannan kuma shari'a ce a wajen Allah madaukakin sarki. Amma duk wanda musuluncinsa ya bayyana mana, to ya samu kariya irin wacce kowane musulmi yake samu. Da haka mutuncinsa yana da tsaro, jininsa yana da tsaro, dukiyarsa tana da tsaro. Duk lokacin da ka keta alfarmar mutum musulmi, ka gaya masa wata magana ta ɓatanci, ka soke shi da wata kalma ta suka, ko ka zage shi da wata kalma da za ta ƙona masa rai, ko kai gibarsa ka ci namansa, ko kai annamimanci ka haɗa ɓada tsakanin musulmai guda biyu, to ka zo da jahiliya. Duk waɗannan abubuwan Alkur'ani da sunna sun soke su, sun yi inkari a kansu. Hatta ka kira mutum da suna wanda yake na fasikanci ko suna da bai dace da musulunci ba, musulunci ya yi inkarinsa. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi, bi'sa lismul fusuqi ba'da al iman. Don haka Allah subhanahu wataala ya riga da ya tabbatar da martaba irin ta musulmi. To suka a dangantaka da zage-zage da alfahari da dangantaka yana daga jahiliya. Ko mutum ya alfahari da nasa dangin ko ya soki dangin da ba nasa ba, yana daga ainihin wato jahiliya. Shi yasa Salmanul Farisi da ya zo yana wari-wari, yana bare a cikin Larabawa, saboda shi ya tsallako ne daga ƙetare, sai ya ga wasu suna masa kallo irin na jahiliya, suna masa kallon shi bako ne. Kun san mu ma haka wani lokaci ya ce ai iyayensa akan jaki suka zo. To lokacin ɗin jakin ba arziki ba ne? Ha, iyayensa akan jaki suka zo, ai kaza, ai kaza, ai kaza, asalinsa kaza ne, ai asalinsa kaza ne. Salman al-Farisi da ya ga ana masa irin wannan kallon ya ce abil islamu la abali siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimi. Ni ubana shine musulunci, banda uban da ya fi shi. Yayin da suka tashi alfahari da kabilarsu, dan Qais yana cewa shi dan Banu Qais ne, dan Banu Tamim yana cewa shi dan Tamimawa ne. Ce to ni da musulunci zan yi alfahari. Kuma ya alfahari da mafi girma abin da ake alfahari da shi. Izza da buwaya da ɗaukaka a musulunci take. In ka sau musulunci ka sake izza, ka sake ɗaukaka. Ala innal izzata lillahi jami'an. Ɗaukaka da buwaya tana wurin Allah subhanahu wataala. Haka duk abin da ka runguma na rayuwa ka watsar da musulunci, to ka rungumi banza, ka saki gaskiya, wato ka kama, wato ka saki reshe ka kama ganye, in ji Bahaushe. Da haka mu yi alfahari da musulunci, kar mu yi alfahari da wani abu ba musulunci ba. Duk wanda ya musulunci ya riga da ya samu daraja da alfarma, a gan shi, a duba shi da ita, a kalle shi da riga irin ta musulunci. Doke doke yana daga jahiliya. Kana azumi kana doke doke, kirbe kirbe, suna azumi kici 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 kici, suna abin, suna matasa suna azumi suna doke doke su, ko suna yan mata ko wani abu ko haka kawai. Wannan yana daga jahiliya. Ba kwa ganin haka kawai ake wasan duka? Shaɗi ba wasan duka ba ne, dambe ba wasan duka ba ne, kokawa duk jahiliya ce ai. Duk akwai Alkur'ani ne ko a sunna? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya raba mu da, wato ya ɗora mu akan bautar Allah, ya raba mu da raza'il, wato ɗabi'u irin na ƙasƙanci, irin na dabbanci. Ai dabbobi ne suke karo, ba ga rago da rago suke karo ba. Don haka yana daga jahiliya, ba a yi a musulunci, ba a yi. Da duk wasu maganganu wadda suke na banza, na alfasha, na ɓatanci, duk yana daga abin da ake cewa jahiliya. Ko jin kaɗe-kaɗe ko rawa, Kana jin kiɗa, kana jin waƙa, jahiliya ce. Lokacin ba doka, ana kiɗa kana rawa, jahiliya ce. Da abubuwan da ake yanzu a bukukuwa, ana rawa, ana kiɗa, maza da mata ana cashewa, jahiliya ce, jahiliya ce. Shine ana komawa baya ne. Bayan manzon Allah sallama ya naɗa tuka ta musulunci da dokokin musulunci, an kintsa mana su, mun zo muna ta warwarewa, muna kwancewa. Za mu gamu da shi ranar alkiyama. Duk wanda ya kwance wa manzon Allah sallama tukar da yayi, za su haɗu a gaban Allah ranar alkiyama. To yana da hatsari sosai. Da haka ya zo ya yaƙi waɗannan abubuwan, ya ɗora mutane akan turba ta ƙwarai. Duk abin da kake ganin na shaidana ana yi, ka tuna Abubakar Siddiq. Za ka yi tsammanin an kaɗawa Abubakar majudala da ganga yana rawa shi da matarsa? Ko Umar? Ya Umar ba ya karya maka wuya ba saboda tsananin imani mala. Da haka jahiliya ce dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da su, suka zama cikakkun mutane, suka siffantu da siffa ta karamci da Allah ya wa ɗan adam. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Allah maɗaukakin sarki ya bambanta ɗan adam da sauran halittu. Ka dubi dabbobi, zaka ga rayuwar da suke ba irin ta ɗan adam bace ba, saboda ba hankali tare da su. Amma kai Allah ya kintsa maka hankali, kuma ka zo kana kama da dabba a wajen wasu ayyukanka, ka zo kana kama da dabba a cin abincinka ko a shanka, kana siffantuwa da dabba, to baka daure, baka riki karamcin da Allah madaukakin sarki ya maka ba kenan. Da haka duk wanda bai bari ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ba ruwansa da barin cinsa, ba ruwansa da barin shansa. Ma'ana dai Allah ba ruwansa da azuminsa, tunda bai daina waɗannan abubuwan ba. Kinan ba a gauraya azumi da waɗannan ayyukan, nutsuwa ake. Shi yasa an samu cikin magabata akwai wanda idan yana azumi baya fita. Akaramakallah, baka je ko ina ba? Yace a'a, na gwammace in zauna in gana da Ubangiji na tsawon yini har na sha ruwa, kar na cutar da azumina wajen gani ko wajen faɗa ko wajen aikatawa, ko na sani ko da kuskure. To amma tunda mu wuya ne gari ya waye, kai ne mai sanya dutse a bakin ƙofa ka fice, ko ka sa taya ka karata, kowa ma ya fita, ai ta hidima ana azumi. In ka shagala ma har azahar ta yi baka ka sai daga baya ma ka tana shi azumi kake, saboda ka shagala. So baka san ma me ka aikata ba, mai kyau ko mara kyau, me ka faɗa ba, mai kyau ko mara kyau, baka tuna cewa kana azumi. To irin wannan shagala tana cutar da, tana rage wa azumi daraja. Mai azumi ya kamata ya zama cikin nutsuwa. Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce asiyamu junnatun, wato azumi garkuwa ne. Azumi garkuwa, yana maka garkuwa da wuta, yana maka garkuwa da ayyukan sabo. Azumi garkuwa ne, kariya ce. Sai ya ce fa idza kana ahadukum sa'iman, idan ɗayanku ya zama yana azumi, fala yarfus, to kada yayi alfasha, kada ya furta alfasha, kar ya aikata aiki na alfasha, wala yajhal, kar kuma yayi jahilci. Ba a littafin ku ba ne fa wannan. Yahuwa, kar yayi alfasha, kar kuma yayi jahilci, da bayanin da muka yi yanzu akan jahilci, kada yayi. Fa in imru'un shatamahu, idan an samu wani ma ya zage shi, au qatalahu, ko ya kai masa duka, falyaqul inni sa'imun, ya ce azumi nake. Bala zaka iya masu zuciya a nan, ka gani wani ya zage ka kana azumi, ka ce azumi nake, ya kai ma duka, ka ce masa azumi nake. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Iso kana so azumi ya zame maka garkuwar, to sai ka sifanto da sifofin. To fa ku gane cewa ai dama duk waɗannan abubuwan ba a so ka yi su. Yanzu ana so azumi ya ƙara yi maka tarbiyyar, wato tarbiyyar da za ka iya control ɗin kanka hatta a bayan azumi, ya zama ka rayu haka. Za ka iya shekara guda baka zagi kowa ba. Za ka iya shekara guda in an zage ka baka taɓa ramawa ba, a dake ka baka taɓa ramawa ba shekara guda. Azumi ya koya maka.
Ai ba ce aka yi in Ramadan ya wuce kuma to duk wanda ya taba ka kai ma ka taba shi ba, duk wanda ya zage ka kai ma ka zage shi ba. So ake a koya maka ai Ramadan makaranta ce, makaranta ce. In ka koyi darussan da ke ciki kuma sai ka tabbaka su kuma a bayan Ramadan. Haka wannan hadisi yana nuna mana yadda wato muke, yadda za mu dinga yi wa zukatanmu da baibayi, muna yi wa wato kanmu control wajen nisantar dukkan abin da zai cutar da wannan azumi. Almuhim dai a dunkule ana buƙatar mai azumi ya zama mai nutsuwa, wadda ya tara hankalinsa waje ɗaya, ya koma ga ubangijinsa, ya bar ayyukan sabo, ya bar abubuwa na jahiliya, ya daina cutar da bayan Allah ko da zance ko da aiki, ya daina dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so, ya samu wannan tarbiyya ta wata guda. To wannan shine azumin da in ka ji an ce Allah ya ce ladan azumi a wajensa yake, zai ajiye maka shi, ya yi maka tanadi, irin wannan azumin ne. In ka ji Allah ya ce, in ka ji an baka labarin Allah ya tanadi ƙofa wa masu azumi, irin wannan azumin ne. Idan ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah zai nisantar da fiskar mai azumi, Annabi Salama ya ce Allah zai nisantar da fiskar mai azumi tsawon shekara 70, irin wannan azumin ne. In ka ji an ce warin bakin mai azumi a wajen Allah ya fi ƙamshin almiski, irin wannan azumin ne. In ka ji an ce mai azumi yana da farin ciki biyu, farin cikinsa lokacin shan ruwa, farin ciki kuma ranar gamuwa da ubangijinsa, irin wannan azumin ne. Shine azumin da ya wofanta da waɗannan abubuwan da waɗannan hadisai suka yaƙa. Allah ya sa mu gane. To malam ya ce wa qala man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu da azumi a kansa, waliyinsa ya azumta masa. Muttafaqun alaihi. Wanda ya mutu da azumi a kansa, waliyinsa ya yi masa. Wannan da azumi a kansa yana nufin azumi na farilla. Azumin farilla iri biyu ne. Wannan malam ya shiga wata mas'ala ba, mun gama da maganar ladubba. Azumin farilla kala biyu ne. Akwai azumin farilla, farilla ta asali, kamar Ramadan, kamar kafara, kafarar kisan kai akwai azumi a cikinta, kafarar zihari, kafarar rantsuwa. Wannan azumi ne na wajibi shi ma. Sannan akwai wajibi da mutum ya ɗora wa kansa, iltazamahu mar'u ala nafsihi, mutum ne da kansa ya ɗora wa kansa wannan azumin, shine azumin bakance. Ya ɗaukan makanshi alkawari tsakaninsa da Ubangiji, ya yi bakancen zai yi azumi ko na kwana 3 ko na wata 1 ko na kwana 7, sawa'un ya allaka shi da faruwar wani abu, ya Allah idan ka mun kaza ko idan ka kare ni daga kaza zan yi azumi kaza, ko kuma bai lankaya ba, kawai ya ce na yi bakance tsakanina da Allah zan yi azumi lokaci kaza ko zan yi azumi guda kaza. Wannan shi ake cewa bakance. To waɗannan azumi, waɗannan farilla kala biyu, zahirin wannan hadisin duk ya kunshe su. Man mata, wanda ya mutu, wa alaihi siyamun, alhali akwai azumi a kansa na dole da bai yi ba, sawa'u na Ramadan ne ko kuma na kafara ne ko kuma na bakance da ya ɗauka. Shi sa jamhurin malamai sai suka ce wannan hadisin yana magana ne akan umumin wato azumi, ko na Ramadan ko na kafara ko na ainihin wato ko na bakance. In na Ramadan ne sa iya rarrabawa, idan na kafara ne to idan kafara ce da ake bukatan jerawa sai dai mutum ɗaya ya yi. Idan na bakance ne shi kuma sa iya rarrabawa idan ya wuce ɗaya ɗaukan makanshi. Almuhim, su jumhurin malamai sun ɗauki cewa dukkan wani azumi na dole da mutum ya mutu ake bin sa bashinsa, to waliyinsa, in an ce waliyi suka ce magadansa ko makusantansa, za su sai su rama masa wannan azumi. Haka yake a ra'ayin jumhurin malamai. Amma an rawaito riwaya mai ƙarfi wacce kuma ita ce mazhaba ta Imamu Ahmad dan Hambali, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, cewa ana nufin azumin bakance ne, ba azumin faril ba, azumin Ramadan ba, ba na kafara ba. Kadai wannan hadisin Imamu Ahmad ya ce ya keɓanci azumin bakance ne ga wanda wato ya ɗaukan makanshi bakance na azumi kuma sai bai idda ba, kuma wato abin da zai hukunta yin azumin ya faru, Ko ya sa lokaci, lokacin ya yi, ko ya lankaya da faruwar wani abu kuma abin ya faru, shine bakance ya tabbata kenan. To sai bai samu yayi ba har sai ya mutu, to waliyinsa zai rama masa wannan azumi. Imamu Ahmad ya ce in banda na bakance babu wani azumi da ake ramawa ainihin wato matacce. Shi sai ya takaita akan bakance, kowane ɓangare da abin da suka dogara da shi. Amma abin da za mu yi ƙoƙarin fahimta a nan shine, idan azumi na Ramadan ne, da yaya zai yiwu abin mutum bashin Ramadan a bayan mutuwarsa? Na'am, mutum zai iya shan azumi, mace za ta iya shan azumi saboda haila, mun karanta. Ko mutum zai iya shan azumi saboda jinya, ko saboda tafiya, ko wani uzuri cikin uzurorin da muka ambata. Idan mutum ya sha azumi a dalilin wani uzuri, mu ɗauki misalin rashin lafiya. A dalilin rashin lafiya yana nan yana fama da wannan jinya bai warke ba sai ya rasu. Sawa'un a cikin azumin ya rasu, ko bayan azumin ya rasu, ko bayan shekara, ko bayan shekaru, bai warke yadda zai yi azumin ba sai ya rasu. To wannan shi ai bai mutu da azumi a kansa ba. Bai mutu da azumi a kansa ba, saboda ya mutu a cikin uzurin da aka sauke masa azumi. Matafiyin da ya yi tafiya sai ya hatsarin mota a hanya, ko jinya ta same shi a hanya sai ya rasu, to ai ya rasu a cikin uzurin da aka sanye masa azumi. Mai jinin haila ta rasu tana haila, ta rasu a cikin uzurin da aka sanye mata shan ruwa. Jama'a an fahimta? Da haka wanda ya rasu a cikin uzurin da aka sanye masa shan ruwa, to bai rasu da nauyin azumi a wuyansa ba. Da haka in kana da marar lafiya wanda ya rasu da jinyar da bai warke ba, to babu azumi a kansa, balle a yi tunanin cewa za a rama masa. A sannan abu na biyu shine akwai wanda uzurin ya gushe amma kuma bai rama ba, kuma ya samu damar ramawan. Misali, rashin lafiya ne sai ya warke, ko kuma jinin al'ada ne ya riga da ya ɗauke, ana binta azumi 6, ko kuma tafiya ce ya yi kwana 3, ana bin sa azumi 3. Aka shiga Shawwal, aka shiga Dhulqa'ada, Dhulhijja, Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumadal Ula, Jumadal Akhira, Rajab. Misali sai ya rasu a Rajab. Mai hukuncin azumin da ake binta guda 6 na Ramadan, ko kuma hukunci azumi da ake binsa guda 3 na tafiya da yayi, ko guda 10 na jinya da yayi, ya rasu a cikin Rajab? Wannan azumi shi ma ya saraya, shi ma ya faɗi. Me yasa? Saboda duk shari'ar da, duk ibadar da aka shar'anta ta sai aka faɗaɗa mata lokaci da za ka yi ta a cikinsa, wanda ya zama duka tazarar wannan lokacin lokacin yinta ne, kuma sai uzurin da zai hana yinta sai ya riske ka a cikin wannan lokacin, baka zama mai sakaci ba, baka zama mai laifi ba, don haka ba a bin ka ita, ta faɗi. Mun yi wannan da ku a sallah. Na'am? Da a lokacin da mutum bai yi sallar azahar ba misali, ko mu buga misali da mace mai jinin haila, an kira sallar azahar ba ta yi sallah ba har ƙarfe 2:30 sai jinin haila ya zo mata. Me matsayin sallata ta azahar? Idan jini ya ɗauke za ta rama wannan sallah? Amsa shi ne a'a, ba za ta rama ba. Da a ce ba ta yi azahar ba har la'asar ta shiga, sai jinin haila ya zo mata da la'asar, me matsayin sallarta ta azahar? Idan jini ya ɗauke za ta rama? Ba za ta rama ba. Ai karatun mun yi shi, mun Nana shi, mun Nana, mun Nana, mun niƙa shi cewa azahar da la'asar suna tarayya na lokaci, ba sa fita sai rana ta faɗi. Shi yasa inda a ce tana jinin haila, azahar ta yi, la'asar ta yi, wajen ƙarfe 4:30 sai ta ga jinin ya ɗauke, ba azahar da la'asar za ta yi ba?
To, haka yadda idan uzuri ya zo za su faɗi, haka idan uzuri ya kau za su dawo tare. Me yasa idan har la'asar ta yi ta ga jinin haila, azahar ta faɗi? Saboda duk lokacinta ne. Ba za a ce azahar ta zama bashi ba sai idan rana ta faɗi ba ta yi ta ba. Inda a ce rana ta faɗi duk ba ta yi azahar ba, sai kuma da daddare sai jinin haila ya zo mata, to idan jini ya ɗauke ta yi wanka, sai ta yi azahar, domin ta zama bashi a kanta, ba ta yi ta ba har lokaci ya fita, ba jini ne ya shigo mata lokacin sallar ba. Wannan mun gama ai. Yanzu na azumi ne nake so a fahimta. Sunana Aisha radiyallahu anha take cewa nakan kasance da ramukon azumi a kaina, amma ba na samun damar na rama shi har sai a Sha'ban, saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajena. Ashe rashin rama Ramadan har sai Sha'ban ba zai zama laifi ba, laifi ba ne ba. To wanda ya rasu alhalin yana da sauran lokaci da zai yiwu ya rama wannan azumin da ake binsa, sai mutuwa ta riske shi, to azumin ya faɗi. Saboda sauran lokaci da ya rage masa, da wanda in ba dan mutuwar ta riske shi ba da zai yiwu ya rama, ba zai zama bashi ba, ya faɗi. To waye kenan wanda za a bi shi bashin Ramadan bayan ya mutu? Eh, ana bin bashi, ana bin rayayye bashi, matacce muke magana, matacce da za a bi shi bashi. Ma iya cewa shine wanda bai yi azumin ba har Ramadan ya riske shi, amma shi ma ya samu ikon ramawa, sakaci da ganganci yasa bai yi ba har wani Ramadan ya riske shi. To wannan mun tabbatar da cewa lokaci ya riga da ya ƙure masa na ramuko, kawai sunansa bai rama ba. To in ya mutu bai rama wannan azumin ba, lallai bashi ne a kansa. To a wajen jumhurin malamai irin wannan azumi za a rama masa shi a wajen jumhur. Haka idan kafara ne, kafara kuma ita kuma bata da wannan lissafin da muka yi na Ramadan. Shi Ramadan ma abocin lokaci ne, kafara kuma bata da wani lokaci da aka iyakance. Da haka mutum idan ya mutu bai yi, akwai azumin kafara a kansa bai yi ba, to waliyinsa a wajen jumhurin malamai, waliyansa za su rama masa wannan azumi. Sai dai idan kafara ce wacce ake jerawa, mutum ɗaya ne zai yi. Jera wata biyu ɗaya, mutum biyu za su jera wata biyu, wannan yayi wata, wannan yayi wata, an samu tsallake kenan. Yawa, mutum ɗaya ne zai yi. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, amma mazhabar Imam Ahmad dan Hanbali shine iya azumin bakance ne ake ramawa. Amma dukka da ra'ayin jumhurin malamai na cewa za a rama masa Ramadan da kafara da bakance, da ra'ayin Imam Ahmad cewa iya bakance za a rama masa, duka rama masa mustahabbi ne. Duka mustahabbi ne, ba dole ba ne. Jama'a an gane? Yawa, to sanin wannan kuma ya fi muhimmanci ba? Yawa. Wasu ila an sawmi yawmi Arafa faqala yukaffiru sanata al-madiyah wal baqiyah. Wasu ila an sawmi Ashura faqala yukaffiru sanata al-madiyah. Wasu ila an sawmi yawmi al-ithnain faqala dhaka yawmun wulidtu fihi wa bu'ithtu fihi aw unzila alayya fihi, rawahu Muslim. Wasu ila an saumi yawmi Arafa. Yanzu malam kuma ya shiga magana akan wato azumi na sunna, azumi na sunna wadda suka zo a sunna saboda wasu munasaba a shekara. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an saumi yawmi Arafa, dangane da azumtan yinin Arafa. Faƙala sai ya ce yukaffiru sanatal madiyata wal baqiyata, yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa, da shekara wacce ake ciki, shekara da ta wuce da shekara biyu kenan. Yinin Arafa, yinin Arafa shine yinin 9 ga watan Zulhijja, shine yinin Arafa a kowace shekara. Amma 9 ga watan Zulhijja din na can yadda Arafat take, an gane ko? Yawwa, saboda ikhtilaful matali, bambance-bambancen ganin wata zai iya sa ranar Arafa ta faɗo 8 ga watan Dhulhijja a wani wuri, ko 10 ga watan Dhulhijja a wani wuri. Amma ranar Arafa ita ce ranar da ake hawan Arafa. Ranar Arafa ita ce ranar tsayuwar Arafa, kuma tana zuwa 9 ga watan Dhulhijja ne. Da haka za a kira ta yawmu Arafa, ranar da ake tsayuwar Arafa. So ba za ka kira 9 ga watan Dhulhijjan garinku ranar Arafa ba. 9 ga watan Dhulhijja sunanta. Yawa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da azumtan wannan yini. Wannan yini ana azumtarsa amma ga wanda baya Arafa. Wanda yake Arafa baya daga sunna a gare shi ya azumi a ranar. Ma wanda baya Arafa to sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. An tambaye shi ya ce wai azumin Arafa ai kankare zanubin shekara 2 yake. Wasu ila an saumi Ashura, an tambaye shi dangane da azumin Ashura. Ashura kuma 10 ga watan Almuharram shine Ashura. Asali Ashura haka sunan yake, ƙarshen alhamza ce Ashura, ba Ashuratun ba ne ko Ashura, ba alif ba ne, ba takuri bace ba. A'a, Ashura alhamza ce ƙarshen. Shi yasa ita ma Tasu'a, Tasu'a da alhamza a ƙarshen. An tambaye shi dangane da azumin yinin Ashura, fa qala yukaffiru sanatal madiya, ya ce shi kuma yana kankara zanubin shekara da ta shuɗe, shi kuma zanubin shekara ɗaya kenan. To shi azumin Ashura shi ma babban azumi ne, saboda shi aka fara wajabtawa ma kafin Ramadan. A shekara ta farko bayan hijira azumin Ashura dole ya zama, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shelanta duk wanda ya tashi yau da azumi ya ci gaba da azuminsa, wadda kuma bai tashi da azumi ba to ya kame bakinsa dan yau Ashura ce. Da aka azumtan wannan yini ya zama wajibi, ya zama farilla. Sai da Ramadan aka wajabta Ramadan a shekara ta biyu, sannan kuma sai aka dakatar da wajibcin Ashura, sai Ramadan kuma sai ya karɓi ainihin wato wannan wajibci. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je garin Madina ya samu Yahudawa suna azumtan a wannan rana ta 10 ga watan Ashura. Ya ce da su a wani dalili? Suka ce ai rana ce idan baka manta ba wacce Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Sai ce to da ku da ni wa ya fi cancanta da Musa? Ai na fi ku cancanta da Musa, ko ba haka ba? Shi annabi daga Allah, Musa annabi daga Allah, su kuma asuwa kare da gudun layya. Yace ana fi ana aula bi Musa minkum, ai na fi ku cancanta da Musa. Sai ce wannan azumin namu ne ai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta yin Ashura, aka yi Ashura har sai shekara ta ainihin wato ta 10 bayan hijira. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan har Allah ya raya ni shekara mai zuwa zan azumci, wato zan azumci taramma, ba don komai ba sai don saba wa Yahudawa. Domin shari'o'i sun kammala a ƙarshe-ƙarshen manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wasu dokokin a ƙarshe-ƙarshe ne suka sauka. Daga cikin dokokin musulunci a ƙarshe-ƙarshe shine a wato ba a son kamantacceniya tsakanin, ba a son kamantacceniyar musulmi da kafirai. An hana musulmai su yi kamantacceniya da kafirai da abin da ya keɓanci kafirai na kafirci, ko namiji ya kamantacceniya da mace da abin da ya keɓanci mace, ko mace ta kama da namiji da abin da ya keɓanci namiji, ko musulmi ya kama da dabba da abin da ya keɓanci dabba. Ina cewa keɓanta saboda akwai abin da ya haɗa mu kamar bacci da ci da sha, amma duk abin da ya keɓanci wannan jinsi da aka hana kamantacceniya, kamantacceniya da Yahudawa, kamantacceniya da Nasara, kamantacceniya da mushrikai, duk an dakatar an hana. Sai ce in Allah ya kai mu baɗi zan yi na taran ma saboda mu sha bamban da su. To sai Allah Maɗaukakin sarki bai kai shi shekara mai zuwa ba. Wala Allah wannan magana za mu ce ta faru a Al-Muharram na shekara ta 11 bayan hijira, tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu ne a shekara ta 11 bayan hijira a watan Rabiul Awwal. Don haka sai bai samu Ashura ta gaba ba, balle ya tasu'atta. Shi yasa ya zama ana tasu'a da Ashura, da sunna ƙauliya ake tasu'a, da sunna ƙauliya, fi'liya, takaririya ake Ashura.
Ita Ashura ta mamaye dukkan nau'in sunna guda uku, amma ita kuma Tasu'a da sunna ƙauliya ce, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa ina raye zan azumci 9. Shi yasa malamai suka ce 9 da 10 ya fi falala. Azumtan 9 da 10 ya fi falala. Sannan azumtan 10 ɗin idan bai samu ba, suka ce ma kamar yadda Ibn Hajar ya ce 9, 10, 11 ya fi falala, an samu wuturi kenan, an samu uku. Sannan sai 9, 10 a falala, sannan sai 10. An gane? 10 ga watan ainihin wato al-Muharram. Wannan ita ce munasabar. Kar ku ji a Shi'a ana ce muku a ranar ne aka yi kaza, ko aka haifi wani shehi, ko aka waye, aka yi menene. A asalin sunnar Ashura ga dalilinta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ma alanka ta da wani abu. Yana kankare zanubin shekarar da ta shuɗe. Sannan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sawm yawmil ithnain, dangane da azumtan yinin Litinin. Faqala, sai ya ce, zaka yawmun wulidtu fihi, ai wannan kuma ita ce ranar da aka haife ni, wa bu'ithtu fihi, kuma ranar da aka tashe ni a matsayin annabi kenan, aka aiko ni, aw unzila alayya fihi, ko ita ce ranar da aka sauka min da Alqur'ani. Rawahu Muslim. Wannan hadisi duka hadisi guda ɗaya ne, da Arafa da Ashura da Litinin hadisi ne guda ɗaya, hadisin Abu Qatada cikin Sahihu Muslim. Yana da ɗan tsawo, sai ku haƙuri na karanta mana shi, saboda cikinsa akwai fa'idoji. Daga Abu Qatada ta al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su'ila an saumihi. Manzon Allah sallama an tambaye shi dangane da azuminsa. Suka ce wani mutumin ƙauye ne ya zo ya tisa manzon Allah a gaba yake mata tambayoyi kamar ɗan jarida. Tambaya ta farko, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da azuminsa. Ya ma'aikin Allah, ba mu labarin azumin ka, ya kake azumi, yaya kaza, yaya kaza. Fa ghadiba, manzon sallama sai ya ɓata rai. Ya za a tambaye shi tsakaninsa da ubangijinsa? Fa qala Umar, sai Umar ya ce, radina billahi rabban wa bil Islami dinan. Ku duba tarbiyya irin ta sahabbai. Yana ganin fushi a fiskar manzo Allah sallama sai ya ce, mun yarda da Allah a matsayin Ubangiji, wa bil Islami dinan, mun yarda da musulunci a matsayin addini, wa bi Muhammadin rasulan sallallahu alaihi wasallam, mun yarda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne daga Allah, wa bi bai'atina bai'a, kuma mun yadda mun gamsu bai'a da muka caffa da goyon baya da muka baka na gaskiya ne. Umar sai ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi da waɗannan kalmomi, sai manzon Allah ya sake. Kala, mutumin nan bai fasa ba sai ya ce, fasu'ila an siyamid dahari, sai aka sake mutumin nan sai ya sake tambayarsa dangane da azumin shekara guda. To me zaka ce dangane da in shekara ina azumi? Faqala, sai ya ce, la sama wala aftara. Wanda ya shekara yana azumi, shi bai yi azumi ba, shi kuma bai sha ruwa ba. To tunda ba lada, ba a karɓa ba, ya saba sunnar baban Kasim, ba wani tsoron Allah da zai saka shekara kana azumi. Fasu'ila an sawmi yawmaini wa iftari yawmin, sai aka tambaye shi dangane da azumtan kwana biyu da shan ruwan yini ɗaya. Azumtan yini biyu da shan ruwan yini ɗaya. Kun ga a wata azumin kwana nawa kenan? 20. Azumin yini biyu, shan ruwan yini ɗaya. Kala, sai ya ce, wa man yutiqu dhalika, yo waye zai iya hakan? Wasu ila an saumi yaumin, wannan bai ba da izini ba kenan fa. Waye zai iya hakan? Don haka bai ba da izini ba, kar ma ku je ku ɗauki abin da ba za ku iya ba. Shine ka ɗauki wato kashi 2 cikin 3 na wata kana azumi. A'a, wasu ila an saumi yaumin wa iftari yaumin wa iftari yaumaini, sai aka tambaye shi, to me za ka ce dangane da azumin yini ɗaya da kuma sha yini biyu? A wata azumin kwana nawa kenan? 10, ɗaya bisa ukun wata. Yini azumi ɗaya, sha azumin yini ɗaya, shan yini biyu. Kala, sai ya ce, laita annallaha qawwana lidhalika, ina ma a ce Allah zai ba mu ƙarfin halin yin haka. To kaga wannan me yake nunawa? An yi izini. Idan za ka iya ka azumin yini ɗaya ka sha yini biyu, azumin yini ɗaya ka sha yini biyu, in wata ya ƙare ka yi azumin kwana 10. Ya ce ina ma Allah zai ba mu ƙarfin yin hakan ɗin. To kaga wannan ya ba da izini.
Qala wasu ila an saumi yawmin wa iftari yawmin, sai aka tambaye shi, to me zaka ce dangane da azumin wuni ɗaya da kuma shan wuni ɗaya? Yau azumi, gobe wuni, kasuwar wani gari kenan. Qala dhalika sawmu akhi Dawud alaihi salam, ya ce ai wannan shine azumin dan uwana Dawud alaihi salam, ya sha ya azumi yau ya sha gobe. Qala wasu ila an sawmi yawmil ithnaini, sai aka tambaye shi me zaka ce dangane da azumin ranar Litinin? Qala, sai ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, wannan shine yinin da aka haife ni a cikinsa. Wa yawmu bu'ithtu, kuma shine yinin da aka haife ni, aka aiko ni, shine wunin da aka aiko ni. Aw unzila alayya, ko kuwa rawi ya ce cewa yayi shine wunin da aka sauka min da Alqur'ani. Duk dai magana ɗaya ce, yinin da aka aiko ni ko aka sauka min da Alqur'ani wuni ɗaya ne. Faqala, sai kuma ya ce sawmu thalathati ayyamin min kulli shahrin, azumin kwana 3 a cikin kowane wata. Wa ramadana ila ramadana sawmu dahri, da kuma Ramadan zuwa Ramadan azumin shekara ne. Wato mutum ya azumin ainihin wato kwana 3 a kowane wata, sannan kuma ya yi Ramadan, wani Ramadan ɗin ma ya yi Ramadan, to wannan azumin shekara kenan. Kowane wata idan ka yi azumin kwana 3, azumi ɗaya ladan kwana, ladan azumi 10, ba 30 ba kenan? To kowane wata sai kai haka, sai Ramadan ya zo kuma sai kai Ramadan, azumin shekara kenan. Qala wasu ila an saumi yaumi Arafa, sai aka tambaye shi me zaka ce game da azumin ranar Arafa kuma? Faqala yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, sai ce yana kankare zunubin shekarar da ta shuɗe da shekara mai zuwa. Wasu ila an saumi yaumi Ashura, sai aka tambaye shi dangane da azumin yinin Ashura. Faqala yukaffiru sanatal madiya, sai ce yana kankare zunubin shekara mai zuwa, a shekarar da ta shuɗe, zunubin shekarar da ta shuɗe. Wannan hadisi yana cikin Muslim. To kun ga waɗannan matsalolin guda uku, da Arafa da Litinin da Ashura, a cikin wannan hadisin suka fito da muka karanta shi, kuma wasu ma sun fito an ji su. Duk waɗannan azumin da muka ambata sun inganta cikin wannan hadisin. Sannan malam bai ce komai ba dangane da azumin Alhamis, amma idan muka dubi hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tu'radul a'malu fi kulli yawmi khamisin wa ithnain, ana bujiro da ayyuka a duk ginin Alhamis da duk ginin Litinin. Fa yaghfiru Allahu azza wa jalla fi dhalika al-yawmi li kulli imri'in la yushriku billahi shay'an, sai Allah mabuwayi da ɗaukaka sai ya gafarta a wannan yinin ga duk wani mutumin da la yushriku billahi shay'an, bai baya shirka da Allah da wani abu. Sai Allah ya gafarta a wannan yinin na Alhamis ko na Litinin ga duk mutumin da baya shirka. Illam ru'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna, sai mutumin da ya zama tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi akwai gaba, tsakaninsa da ɗan uwansa musulmi akwai gilli, akwai wani abu a rai, ba sa magana, ba sa ga maciji. Fayuqalu, sai a ce da mala'iku, anziru hadaini hatta yastaliha, ku saurara waɗannan banda su sai sun sasanta. Anziru hadaini hatta yastaliha, ku saurara waɗannan guda biyu ku fita sha'aninsu har sai sun sasanta. Wannan hadisin yana Muslim. Ma'ana kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya bayyana a wani hadisi, yana azumi Alhamis, yana azumi Litinin, saboda ranaku ne da aka bijiro ayyuka kuma mala'iku suke ɗaukan ayyuka, kuma yana son duk ran da mala'iku za su shaida da manya-manyan fayila a tadda shi yana azumi. To shi yasa yake azumta wannan ranaku. Litinin ta tattara waɗansu wato fa'idodi kamar guda uku. Wato ya ce ita ce ranar da aka haife shi, sannan kuma ranar da aka fara saukan mashi wahayi, sannan kuma rana ce da wato ake bujiro da ayyukan bayi, mala'iku suke zuwa ake rekod, kuma ake gafartawa bayi a wannan ranar.
Kaga kenan Litinin ta haɗa duka uku. Ita kuma Alhamis ta ƙunshi, wato ta dace da ranar da mala'iku suke zuwa a tattara ayyuka a kuma gafartawa bayi, sannan a ɗauki ayyukan kuma zuwa Rabbus Samawati. Jama'a, an fahimta? Haka daga cikin hikimomin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke azumtan waɗannan kwanaki. To kun ga Litinin, abin da muka sani kenan dangane da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato ya ce an haife shi ranar Litinin, kuma shine abin da ya tabbata, babu saɓani a kansa. Amma dangane da wato watan da aka haife shi ko kwanan watan da aka haife shi, rigima ce tsakanin malamai, saɓani ne wanda yake mai girma, mai faɗin gaske. Kawai sai dai a ce kaza ya fi shahara, amma hakikanin al'amari, tunda abu ne da aka yi shi lokacin jahiliya, ba iya an yi dabtinsa an tanade shi yadda za a same shi ta ingantacciyar hanya ba. Shi kuwa Allah maɗaukakin sarki bai sa ya taɓa furtawa an rawaito ya ce ga kwanan watan da aka haife ni ba, ba ruwansa, kawai dai ce Litinin aka haife shi. Wannan shine abin da muka sani, shi muka gaskata, kuma shine abin da ya zo a sunna, kuma abin da muka sani dangane da haifuwarsa shine azumin ranar Litinin, shine abin da ya zo na falala akan haka. Allahu ta'ala a'lam. Za mu takaita daga wannan gaba sai karatu na gobe idan Allah ya kai mu. Abin da na yi daidai, Allah ta'ala ya tara mu a cikin lada. Abin da na yi kuskure, Ubangiji Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.